Haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil hulmi. Yake cewa wai ta yaya ne qaumun niyamun, mutane masu shegen bacci, tasallau, wanda suka santu suka manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil hulmi, da wato mafarke mafarken na duniya. Yake cewa yudriku fid dunya haqiqatahu, za su riski haƙiƙanin manzon Allah sallallahu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka so sa dai, ka so sa dai, ka so sa dai, shine dai alkhairin duniya, shine kuma alkhairin lahira. Na'am, sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa ilayka tafsilu ba'di ma zakarna, ya ce rarrabe rarraben wato shashin abin da muka ambata zai tabbata zuwa gare ka yanzu nan. Shehu ya ce fa aqulu, ina cewa jara fi kalamil muhaqqiqin ma yushiru ila al-farq bayna maqamil habibi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa maqami ghairihi. Yake cewa wato wani abu a cikin wato ma yushiru, abin da yake yin ishara, ila al-farq, zuwa ga rarrabewa, baina maqamil habibi, tsakanin wato matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Habibullah Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wato matsayin habibu ya fi dukkan wani matsayi wanda ba shine ba. Muna da mana a cikin annabawa Annabi Ibrahim, muna da Kalimullahi, abokin zancen Allah, wa kallama Allah Musa taklima. Muna da kuma Ruhullahi, shine annabin Allah, wato Annabi Isa kenan. To duka dai, duka dai, amma duka a cikin waɗannan annabawa babu mai daraja da iko da matsayi kamar Annabi, saboda shi yana da wato maqamul mahabbati ne, wato wani irin matsayi ne na soyayya. Kuma wato ya so Allah ne, Allah ya so shi, yana kishin Allah, Allah yana kishin shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Shehu yake faɗa mana ne cewa wa yagdabu lil maula ila al khalqi yarji'u, ila al haqqi yarji'u, cewa shi Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga yana fushi ne saboda Allah. A duk lokacin da aka Allah baya yin fushi, kamar yadda Sayyidatu Aisha take faɗa mana a karan kansa. In ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi, to an tabi Allah ne. Idan ka ga Allah yayi fushi, an tabi manzon Allah ne. Shi yasa a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tara wato Qurayshawa, yake faɗa musu abin da Allah subhanahu wataala ya ce, bayan ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka fara yin gargaɗi wa mutanenka wanda suke na kurkusa. Wato idan alkhairi ya zo akan fara da na gida ne. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara su, ya tambaye su menene sunana, suka ce sunanka Al-Amin. Inda zan ce muku abu kaza zai faru ba, suka ce wallahi za mu yadda, saboda ban taɓa jin wani abu mai kama da ƙarya ya fito daga bakinka ba ya Rasulullah. Sai ya ce to ni ɗan aikin Allah ne. To buɗe bakin Abu Lahab mene ya ce? Sai ya ce ali haza da autana, yanzu saboda wannan maganar ne ka kira mu? Sai ya ce tabballaka, ya ce turwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ka ai Muhammadu, gyara nan, ba da kai ake yi ba, da ni ake yin wannan faɗa. Nan wajen sai kake jin tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min Masad. Nan take Allah subhanahu wa ta'ala ya yi raddi ga manzon Allah sallallahu alaihi a maimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hakan nan kuma a lokacin da idan ka tsaya ka duba wani mutumin ƙauye wanda ya zo ya ci kwalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har sai da asar gurbi na cin kwalan manzon Allah da ya ja rigar manzon Allah, ya ce ka ɗaura min akan wannan jakin na wannan raƙumin nawa guda biyu daga dukiyan Allah wanda yake wajen ka, ba na ce ka bani dukiyanka ba ne ko dukiyan wato mahaifinka. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce eh lallai dukiya na Allah ne ba nawa ba ne. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi masa alkhairin da ya masa kuma bai yi fushi ba. Amma menene kuma sai idan muka duba muka ga menene ya faru tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Zulkhuwaisira, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, yake cewa wannan kaso ce wanda aka yi ba a nufi fuskan Allah da ita ba. To wai faɗin nan da yayi ya ce wai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai yi abu dan Allah ba, wannan abu sai ya fusata manzon Allah. Manzon Allah bai ji daɗin wannan magana ba. Yace kai canka, man ya adilu illa ma adil, yanzu in ni ban yi adalci ba wane ne kuma zai yi adalci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a adalu khalqillah, mafi adalcin halittan Allah gabaki ɗaya. To wato a nan ne muke fahimtar cewa in kaga Allah ya yi fushi an taɓi manzon Allah ne, idan kuma kaga manzon Allah ya yi fushi an taɓi Allah ne. Wato munafiƙai fa da muke ganin su, abin da yake faruwa shine ba wai ba su yarda da Allah ba ne, sun yarda da Allah kuma suna sallah kamar yadda mu ma muke sallah. Amma menene ya faru? Menene matsalar su? Matsalar su shine wato sun ɓoye kafirci, rashin imani da rashin son manzon Allah. Allah subhanahu wata'ala yake faɗin cewa Wato in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, inda zaka nima ma waɗannan.